Bismillahi Rahmanir Rahim. Farar Wuta, kashi na 25. For real? Ya dawo da ganinsa kan Amina. Dan shi har ga Allah ya manta da zancen tuwon da ya yi. Da gaske na samu tuwon nan? Tana murmushin yadda yake tambaya ta gyaɗa masa kai. Sai ya zura hannunsa ɗaya a cikin gashinsa yana kallonta ba tare da ya ce komai ba. Sai kawai ta yi murmushi, ta miƙe zuwa wajen da ta aje food flask ɗin. Tana gaya masa cewa har ma da na ɗumame duk zai samu. Yayin da Hamida ta shiga tambayar me ya ɗumamen. Iyu! Ta faɗi da ƙarfi bayan Ma'aruf ya faɗa mata bayanin. Suka yi dariya dukkansu, kafin Ma'aruf ya taso zuwa wajen da take zuba masa abincin. Ƙamshin miya ya daki hancinsa, yana yaba girkin tun ma kafin ya kai bakinsa. Don kuwa daga yadda miya ba ta yi mai sosai ba, hakan ya burge shi, kamar ta san yadda yake son komai. Ya tankwashe kafafunsa a gabanta yana kallonta, yana kallon yadda take zuba miyar, yadda take komai. Allah ya sani baya jin har ya bar duniya zai taɓa manta wannan alkhairi da mami ta yi masa, na kawo masa Amina cikin rayuwarsa. Wannan wani alkhairi ne da yake tunanin har a kabarinsa zai tuna shi. Ƙarfe 9:30. Hamida ta yi bacci lokacin, kuma har a sannan Amina bata samu damar samun Amma ba, don waya babu ma yanzu ba ta shiga. Ma'aruf ya shiga cikin gida wajen Baffa, kusan awa guda kenan. Dan daga sallar isha ya ce mata zai wuce. Ya gama cin abinci, ya yi santi kala-kala, da tun tana daurewa har ta dinga dariyarta a fili. Kuma bayan hakan ya gode mata lokacin da ta kwashe kayan zuwa kicin. A cikin kunnenta ya dinga raɗa mata wasu abubuwa da ita kanta idan ta tana su yanzu, sai ta rintse idanunta don kunya. Ba yau maza ta sani sosai ba, amma ta yarda Ma'aruf daban ne. Shi da kansa yau ya gaya mata cewar baya ji, kuma ita ma ta yarda da haka. Babu wanda zai yarda zai aikata dukkanin abubuwan da yake yi. Idan ka gan shi a fuska, very responsible and stiff akan dukkanin abin da yake. Amma ya fi kowa sanin tarin hanyoyin da zai ruɗa mace a lokaci guda. Kamar kullum, wajen da ya riƙe ta har yanzu tana jin shi kamar shatan yatsunsa na wajen. Kamar lokacin da ya riƙe ta, yatsunsa sun ƙone wajen. Sai a yanzu ne iska ke kaɗa tana son ta dada fatar ta daidai. Ta ajiye abin sallah da ta idar da sallar isha a lokacin. Gyaran kicin ɗin da ta yi, ta kuma tsaya yi wa Hamida brush da canza mata kaya tana gyangyaɗi. Shi ya cinye mata lokaci, sai yanzu ta samu ta yi sallah. Ta tafi zuwa gaban madubi, ta ɗauko wani kwando tana kwashe duk abin da ta san Hamidan za ta iya sawa a ido ko kuma ta ɓata jikinta da shi. Tana yi tana yaba da kanta yadda ta yi ƙoƙari wajen kula da yarinya da kuma sawa ta sake a gidan yau ɗaya kawai. Sarayya na cewa sati guda, idan ta shigo gobe za ta sha mamaki. A lokacin ne kuma ƙofar ɗakin ta buɗe, ta ɗago da idanunta cikin madubin tana kallon Ma'aruf ɗin da ya shigo. Fuskarta ta haska da murmushi tana masa sannu da zuwa. Ya ƙaraso a hankali yana zuwa inda take. Ko ba tare da ya jira komai ba, ya rungume ta ta baya. Kansa ya sauka a gefen wuyanta, sannan ya karkato da kansa ya kissing ɗin kumatunta ta gefe, kafin ya ce, "Har guda nawa zan dinga samun wannan sannu da zuwan ne?" Ta yi ƙoƙarin tsaida numfashinta a hankali. "Duk lokacin da ka fita ka dawo, kana da guda ɗaya." Sai ya gyaɗa kansa, sannan ya ƙara karkata shi zuwa cikin wuyan nata. Ba shiri ta damƙe kwandon nan da ke gaban madubin, tana jin kamar wannan kusan ta yi yawa. "Ya jikin naka?" Ta tambaya a hankali, don ji take kamar har yanzu da ɗumi a jikin nasa. Ya yi shiru kamar ba zai amsa ba. Tsawon wucewar sakanni, sannan ya ce, "I'm sorry, doll." Mamaki ya ɗan kama ta. "Na me?" Ta tambaya. Sai kawai ya miƙe tsaye sosai, ya juyo da ita tana fuskantarsa. Sannan ya ce, "Sorry da nake saka ki damuwa a kaina." Ya sunkuyo a hankali ya kissing ɗin ɗaya gefen fuskar tata, sannan ya sake cewa, "Sorry da zuwan Hamida." Ya sake kissing ɗin gefen bakinta. "Sorry da dukkanin flaws ɗin da kika zo kika tara a rayuwata." Wannan karan kan bakinta ya sumbata, sannan ya ɗan matsar da fuskarsa baya kaɗan yana kallon idanunta. A hankali ya ce, "Sorry da na ɓata miki dukkanin rayuwar da kike tunanin zaki samu idan kin yi aure." Kafin ya ƙarasa, kafin ya sake cewa wani abu, ta sa hannunta da sauri ta rufe bakinsa sannan ta girgiza kanta. "You don't have to be. Babu abin da na taɓa tsara a rayuwata a wannan stage ɗin. Babu wani hasashe da na taɓa yi. So dukkanin abin da ke faruwa a yanzu shine duniyata kuma shine fantasy ɗina." Ya riƙe hannunta da ta rufe bakin nasa da shi, ya yi kissing cikin tafin hannun nata kafin ya janye shi a hankali. "Ban gane ba Amina, ki ƙare min bayani sosai." Sunanta da ya fito daga bakinsa da kuma yadda sautin muryarsa yake, ya sa jikinta ya rawa kaɗan. Ta haɗiye wani abu a maƙogaranta, har yanzu tana kallonsa. Sannan bakinta ya furta, "Ma'aruf Mansur Bakori, kai ne duniyata."
Kuma kai ne duk wani fantasy ɗina a yanzu. I really love you so much and I mean it. Kuma da haka, bata jira komai ba, ta ƙara tsawon ƙafafunta ta yi kisan ɗan gefen bakinsa, kamar yadda ya mata ɗazu. Da farko bai ko motsi ba, yana tsaye ne kawai kamar baya numfashi. Amma tana ƙoƙarin mai da ƙafafunta ta koma, ta ji ya furta kalma guda biyu rak. Ya salam. Kuma da haka bai jira komai ba, ya sa duka hannayensa biyu ya jawo ta jikinsa. I love you. Muryarta ta ƙara faɗa a fuskarsa. Yayin da a cikin zuciyarta take miƙa ɗimbin godiya ga mahaliccinta Jalla wa Ta'ala da ya kyautata rayuwarta da mutum kamar Ma'aruf. Kafin ta yi tunanin komai, hasken ɗakin ya tafi gaba ɗaya. Kuma daga wannan gaɓar ba ta ƙara gane komai ba. Abin da ta sani kawai shine ta riga ta yi wa kanta alƙawarin cewa da yardar Ubangiji daga wannan lokacin Ma'aruf ya daina sanin wani abu ɓacin rai a rayuwarsa, sai dai idan har abin ya fi ƙarfinta. Dukkanin wani matsalolin da yake fuskanta da sannu za ta buɗe masa su ɗaya bayan ɗaya. Dan in dai har a wajen Hajiya Kilishi matsalar take, ta yi imanin za ta warware masa su hankali kwance ba tare da ita kanta Kilishin ta fahimta ba, kamar yadda Amma ta gaya mata a wayar da suka yi ta ƙarshe. Mun riga mun gama haddace duk wani taku matan nan Amina, don haka da su za mu yi amfani ɗaya bayan ɗaya wajen kasara ta. Ba za ta taɓa tunani ba, ba za ta taɓa hange ba, saboda tana da yaƙinin hakan tunaninta ne ita kaɗai, kuma saboda mun saka mata imanin cewa ke baiwarta ce, ba ki da wata mafita ko dabara, sai tata kawai. Ma'aruf, murya Amina ta fito a hankali cikin shirin ɗakin. Ƙarfe 7:30 ne na safiya, dan tun bayan da suka idar da sallah asuba ba su koma bacci ba. Kuma jin yayi shiru ya sa a hankali ta ɗago kanta ta kalle shi. Idonta ya sauka akan fuskarsa. Ya rufe idonsa gaba ɗaya kamar ya koma bacci, amma ta san ba baccin yake yi ba. Wani tunani ne mai daɗi ya sauka a cikin zuciyarta na tunanin cewa daga daren jiya zuwa yau ya daɗa tabbatar da shi mijinta ne. Da haka dukkanin wahalar da ta sha ma da yadda take jin jikinta baya gabanta a yanzu. Kawai zuciyarta na ƙara narkewa ne da tunanin duk abin da ya faru. Daga yadda yake riƙe da ita kaɗai a yanzu, tana jin cewa kamar a duniya kaf babu wani waje da za ta taɓa zama a killace sama da cikin hannayensa. Musamman a yanzu da ya fara bata labarin rayuwarsa. Tana jin yadda kowace kalma da yake faɗa take ratsa cikin kanta har ya zuwa zuciyarta. Rayuwarsa mai kyau ce, cike take da wani irin gata da kuma jin daɗin da ita bata ma taɓa saninsa ba. Don ko a tsakanin ‘yan uwan nasa, rayuwarsa daban ce. Hajiya Kilishi ta kyautata rayuwarsa da wani irin gata da kuma jin daɗin da a yanzu take jin zuciyarta na ƙara dasa aya kan wace irin ƙauna ce wannan, da za ta so shi irin haka kuma ta dinga cutar da shi. Sai dai bayan duk hakan kuma, a yanzu ya zo gaɓar da yake yaga mata labarin yadda ya rasa ɗan uwansa Jamal. Ya gaya mata yadda komai yake a tsakaninsu, shaƙuwarsu da ma duk wani buri da kuma ƙudurin Jamal ɗin bayan ya dawo daga karatu. A yanzu yana gaya mata lokacin da suka yi wata tafiya ne zuwa Bakori don ɗauko Inna Danejo. Kuma duk da bai ƙarasa ba, tunaninta ya gaya mata cewa a wannan lokacin ne wani abu ya faru. Shi yasa bayan ya yi shiru bata ce komai ba. Tana jinsa kawai yana ci gaba da wasa da yatsunta daga ƙasan bargon da ya lulluɓe su. Sai da shirin ya tsawaita tukunna, sannan ta yi magana. Ya buɗe idanunsa a hankali ya limshe su yana ci gaba da kallonta, yayin da ita ma nata ke ware a kansa. Kuma a hankali cikin rashin hasken ɗakin muryarsa ta ci gaba da cewa, shi ya bani tuƙin a lokacin, kuma abu na ƙarshe da ya gaya min shine kar in kashe shi. Bayan mun canza waje na hau titi, ba mu ƙara magana ba, saboda ya shiga ansa call ɗin wani abokin Saliman. Suna ta magana, ni kuma na fokusin hankalina akan titi. Wallahi wallahi ban yi wani abu ba daidai ba. I was driving safely lokacin da abin ya faru. Ya sake yin shiru, shirin da ba sai wani ya gaya masa cewa yana shirin gaya mata cewa yana shirin gaya mata dukkanin memories ɗin da ke binsa shekara da shekaru ba ne. Kawai na ji stiyarin ya ƙwace daga hannuna ne. Sannan na ga motar tamu tana wulla a kan titi. Ina jin salatin da yake yi, amma ni ban ma san me nake cewa ba. Hannunsa yana ta ƙoƙarin ya kama stiyarin, amma juyin da mota ke yi ya sa buguwa kawai muke yi ta kowane ɓangare. Lokacin da motar ta sauka daga kan titi ta nufi cikin daji, daga ni har shi babu wanda ya ga karyayyar bishiyar da ke gabanmu, har motar ta dake ta. Ta dake ta daidai saitin inda Jamal yake, da ƙarfin da ya sa sai da ta faso ta cikin gilashin ta soke a ko'ina na ƙirjinsa. Ya sake yin shiru, idanunsa na kallon tsakanin girarta guda biyu, yayin da suke haska da wani irin abu da Amina ta kasa tantance shi a lokacin. Sai kawai ta ɗago da hannunta ɗaya da bai riƙe ta da shi ba zuwa gefen fuskarsa.
A hankali dogayen yatsunta suka ratsa tsakanin gefen fuskar tasa da kuma wuyansa. Wani abu da ya sa ya sake limshe idanunsa kafin ya sake cewa, likitoci sun ce zuciyarsa ta fashe a lokacin. Shi ya sa tun a wajen ya rasu. Ba da ce komai ba ya ci gaba. Ya rasu yana kallo na, Amina. Idanunsa a kaina suka tsaya har lokacin da jama'a suka ƙaraso suka rufe mota ana ƙoƙarin a fito da mu. Dan tankin mai ya fashe, tana shirin kama da wuta. Ba a iya fito da Jamal ba, sai da aka sare reshen bishiyar nan daga jikinsa, aka fito da shi da wasu a jikinsa. Ban san ta aka zaro ni ba. Na san dai kawai ban ƙara fahimtar komai ba bayan hakan, sai farka ne na ganna asibiti. And that was the beginning na fara ciwo na. I was depressed, emotionless, and even out of my mind. Ta ga alamun ya haɗe wani abu a maƙogaransa sannan ya ci gaba. Kusan haukacewa ne a wannan time ɗin, Amina. Ba na gane komai, ba na fahimtar komai. Wannan rana ita kaɗai take maimaita a cikin kaina. Tun daga safiyar da na gan shi zai yi tafiyar, har tahowar mu, da maganganun da muka yi, da kuma yadda hatsarin ya faru. Su mami, kowa da kowa sun yi matuƙar ƙoƙarinsu wajen tallafa min, Amina. Musamman Ishak. Ishak ya yi matuƙar ƙoƙarin da ban ma san adadinsa ba, Amina. Kusan shi kaɗai yake tare da ni a koda yaushe. Da shi muka yi ta yawon zuwa asibiti a London. Shi yake tare da ni a gida ko da yaushe. Su mami suna zuwa duba ni, amma ba ko yaushe ba. Ina samun support ɗinsu da tarin addu'o'i. A cikin wasa muka yi magana da Jamal cewa zan iya canza rayuwata zuwa tashi idan har wani abu ya faru. Amma duk da haka, bayan na ji sauƙi, sai na ji ba zan iya rayuwa a matsayin Ma'aruf da wannan nauyin ba. Saboda haka sai na ajiye dukkanin wani burina a gefe, na fara sabuwar rayuwa. Tun ina yaro burina in zama likita. Kafin accident ɗin nan na samu admission a wata makaranta a lokacin. Amma bayan na warke ban sake bi ta kan admission ɗin ba. Na dage wajen canza makaranta da ma course ɗina gaba ɗaya. Baffa ya yi iyaka ƙoƙarinsa don ya hana ni, amma na gaya masa cewa in dai ba karatun business ba ne, ba zan yi karatu ba gaba ɗaya. A lokacin ne mami ta sa Ishak ya dawo wajenmu bayan rasuwar iyayensa. Muka tafi London tare muka yi karatun. Bayan wannan, abubuwa da na canza a rayuwata suna da yawa, Doll. This isn't me. Mafi muhimmanci shine wannan matakin da nake kai. Burin Jamal shine ya karanci harkar kasuwanci kuma ya riƙe ragamar kamfanin Baffa kamar yadda nake yi yanzu. Ya sake yin shiru yana kallon yadda ta ƙame gaba ɗayanta. Har yanzu hannunta na kan fuskarsa. Babu abin da take sai numfashi da kuma jiran ya ci gaba. Kin fahimce ni, Doll? Kina ganewa? Ya yanke shawarar tambaya. Sai dai ƙoƙarin ɗaga kanta a hankali, tana son ta magana amma ta kasa. Ta kasa don bata ma san me za ta ce ba. Ya gyara kansa shi ma ba tare da ya damu da jin abin da za ta faɗa ɗin ba. Kuma tana ji yana ci gaba da wasa da yatsunta. Kafin ya ce, ba ni na kashe Jamal ba, Doll. Ni na san ba ni na kashe shi ba. Don haka bayan abubuwa sun fara tafiya daidai, sai na fara bincike akan wannan accident ɗin. Kuma sai da na shekara 3 ina bin wannan hanya, ina tuntuɓar mutane. Kafin na samu wasu mutane biyu da suka tabbatar min da cewa wasu mutane ne suka harbi tayar mu a lokacin da nake tuƙi. Da silencer suka yi amfani a bindiga, ta yadda babu wanda zai ji wata ƙara sai kawai ta fashewar tayar. Bayan nan, na yi iya binciken da zan yi don in gano mutanen da suka yi wannan aikin. Ina yin rayuwata ne kuma ina ci gaba da bincike, amma duk hanyar da na bi ba ta ɓullewa, ba na samun komai. Kuma duk lokacin da hakan ta faru, I felt emotionally high, sai ciwo na ya tashi. Sai in ji komai ya tsaya. Abu kaɗan yana ɓata min rai, kuma idan ran nawa ya ɓaci, ba na jin ina son komai, sai tsananin yadda zan iya wanke kaina a wajen Jamal. Kuma abu ɗaya ne kawai yake sake zuwa kaina, cewa zan iya aika masa da saƙo. Shi yasa duk wanda ya ɓata min rai, sai in ji ina son in kashe shi kawai. In kashe shi, in ba shi saƙon cewa ya gaya Jamal abin da ya faru, ba ni na kashe shi ba. This is crazy. I'm crazy, na sani, Amina. Na san bambanci na da mahaukaci a irin wannan lokacin ba shi da yawa. Amma wallahi hakan ne kaɗai abin da nake so. Shi yasa nake tunanin idan har na samu wanda suka yi abin nan, wataƙila zan iya jin sauƙi a raina. Amina ta haɗiye wani abu da bata san sunansa ba a maƙogaranta. Tana jin yadda maganganun ke zagayawa cikin kanta da kowane tarin ma'anar da yake fitowa da ita. Kowanne da nauyinsa, kuma kowanne da tasirin da yake zama da shi a zuciyarta. Kuma bata san lokacin da hawaye ya cika idanunta ba, sai zubarsu kawai ta ji a gefen fuskarta. Wannan ciwon shine dalilin rabuwata da Rukayya. Ta ɓata min rai a ranar da nima na ran yake a ɓace. So bana cikin hayyacina a lokacin da na karɓi Hamida daga hannunta lokacin tana baby.
Na yi wulli da ita. Ita kuma ne mata dukan da ba don Allah ya kawo Ishak a lokacin ba, ban san me zai faru ba. Ba zan ɓoye miki ba Amina, da yadda nake jin zuciya tana sakewa da ke, wallahi ina tsoron ranar da ciwo na zai iya tashi a kanki. Shi yasa lokacin aurenmu na aika miki da wannan takardar dan ki fasa. Ba na son in sake yin abin da na yi tare da Rukayya. Ya ƙara kallonta sosai, yana kallon idanunta da suka cika da ƙwalla, kafin ya ƙarasa. Na yarda ƙaddara haɗuwarmu da ke ita ce bata sa na mutu ba tun a wancan lokacin. Saboda haka idan wani abu ya same ki ta dalili na yanzu, na tabbata wannan karan nima mutuwa zan yi. Dan ba zan taɓa iya sake wata rayuwa a duniyan nan ba, idan har na ƙara sanadin rasa abu mai muhimmanci irin ki. Waɗannan kalaman suka tada tsiga jikinta a lokaci guda, ta ji wani abu ya ratsa ta tun daga zuciyarta har zuwa bayanta. Sai kawai ta sake matso da kanta cikin jikinsa sosai, tana riƙe da haɓarsa har lokacin, ta shiga girgiza kanta a jikin fuskarsa. Babu abin da zai sake faruwa. Babu abin da za ka yi min insha Allah. Babu wani tashin hankali da zai ƙara samun ka. Sauran da suka faru ma sun faru ne saboda haka Allah ya tsara komai ya kasance. Amma Allah ba zai ƙara kawo su a cikin rayuwarmu ba insha Allah. All I care is that ba kai ka kashe Jamal ba. Kuma na san shi ma ya san haka. Da zai dawo na yi imanin zai gaya maka haka. Zai gaya maka cewa ya san ba laifinka ba ne. Laifin waye Dol? Har yanzu na kasa gane laifin waye. Ko zai dawo ɗin ta ya zai yarda da ni? Za ka sani insha Allah. Na yi imani idan ka ci gaba da nema za ka sani. Allah ba azzalumin bawansa ba ne Ma'aruf. Ya san ko su waye suka cuce ka kuma suka hargitsa rayuwarka. Zai maka sakayya ta hanyar tona asirinsu insha Allah. Magana ta fito tare da tahowar wani hawaye mai ɗumi daga idanunta. Sai kawai ya sake sun koyar da fuskarsa kan goshinta, ya yi kisan ɗin idanun nata duka biyu yayin da ta rufe su. Insha Allah Dol, fatan da nake yi kenan a koda yaushe. Wasu hawayen suka sake biyo bayan na bayan suka fito masu ɗumin gaske. Abin da ta sani kawai a wannan lokacin shine, idan har da sa hannun Hajiya Kilishi a mutuwar Jamal, to tabbas kuwa Ma'aruf ya kusa samun amsarsa. Ƙarfe 9:30. Dan da suka tashi take iya ƙoƙarinta wajen ganin ta yi komai kamar yadda suka saba. Yau Asabar ce, don haka ta san babu inda zai je. Wajen ƙarfe 8 ta fito, ta sake yin wanka, sannan ta shiga aikinta. Tana jiyo shi daga ɗaki yana ta waya, kuma bayan ta je ta kai masa wayar da ya bari a falo ana ta kira. Ta gan shi ya fito da system har guda biyu yana ta faman danne-danne. Ba su yi wata magana sosai ba, amma ya yi mata murmushi fiye da yadda za ta ƙirga a iya safiyar kawai. Ta kammala haɗa breakfast ɗin tana ɗaure kwanukan da ta yi amfani da shi lokacin da ihun Hamida ya shiga kunnenta. Ta tashi tana ta kiran sunan Mary. Ta fahimci Mary ce 'yar aikinta da kullum suke tare. Kuma takaicin da ya kasa barin zuciyarta shine na yadda sunan Arniya ya zauna a bakinta, ko mahaifiyarta ba ta kira sama da ita. Yanzu ma a ce yaro ya tashi daga bacci, babu kiran sunan Allah sai wata arniya. Da sannu za ta canza mata hakan a hankali. Kuma ko da ta isa ɗakin, har ta sako daga kan gado tana shirin fitowa, dan a bakin ƙofa ta tarar da ita. Kuma cikin siga da dabararta, sai da ta sa ta faɗa addu'a tashi daga bacci kafin suka wuce ban ɗaki, inda ta yi mata brush da wanka gaba ɗaya. Bayan sun fito ta shirya ta cikin wata 'yar doguwar riga mai kyau, pink color, sannan suka fito falo. Inda a nan suka tarar da Ma'aruf, har ya fito shi ma ya ɗebo kayan breakfast ɗin da kansa zuwa falo, ya zuba yana ci. Yana ganin ta ya fara bata haƙurin cewa yunwa yake ji, shi yasa ya kasa jiran su. Hamida ta makalkale shi tana gaya masa cewa ta yi mafarki da unicorn. Wani shirman mafarkinta na irin katun ɗin da kullum take gani. Wannan lokacin ya yi daɗi a zuciyar Amina ba ɗan kaɗan ba. Sai take ganin yadda yarinyar ta daɗa sa gidan ya zama wani lively a tsakaninsu. Har wayan Ma'aruf ɗin ta ɗauke lokacin da Faruk da wani Josh suke ta kiran shi babu ƙaƙauta. Sai da ya roƙe ta da Allah, ya gaya mata cewar wani ne suke nema da ya masa sata wasu tarin kuɗaɗe masu yawa a ɗan kwanciyar nan da ya na kwana 2. Sannan zancen da ke ta wani irin yanayi ta bashi wayoyin. Ya fita zuwa baranda waje, duk da suna jin dukkanin abin da yake cewa. Kuma ko kafin ya dawo, Hamida ta sa ta canza mata tashar CNN ɗin da yake kallo zuwa Disney Junior ɗinta. Ita kuma ta kwashe kayan nan zuwa kicin, ta shiga ƙarasa wanke-wankenta da bata gama ba. A lokacin Ma'aruf ya shigo cikin kicin ɗin, ya ƙaraso har inda take, sannan ya rungume ta a hankali cikin hannayensa. "Hey Angel," ya faɗi a cikin wuyanta. A lokaci guda numfashinta ya katse a ƙirjinta, kafin ta yi ƙoƙarin saita kanta zuwa tambayar da ke bakinta. "Me yasa za ka fita yau weekend?" Ta yi tambayar don ta ji sanda yake gaya Faruk cewa gashi nan zuwa. Ta je ya murmushi a cikin wuyan nata, kafin ya lalabi daidai kunnenta. A hankali ce, "Saboda babu yadda zan yi Dol.
Dole ne mu yi abin nan da gaggawa mu samo mutumin nan. Babu wanda ya san abin da ya faru a kamfanin har yanzu. Ni da Faruk da kuma Josh ne kawai. Sai waɗancan mutanen ɗaya kamfanin. Kuma ba na so a daɗewa da dole zancen zai fita, balle har Baffa ya sani. Idan hakan ya faru, rayuwata za ta sake taɓuwa ne na sani. Tana jin yadda jikinta ke yi kamar ya kama da wuta, sannan tana jin murmushin da yake yi a jikinta, alamun yana jin daɗin rikitatan da yake yi. Kuma kafin ɗaya daga cikinsu ya sake cewa wani abu, sallama Samira da kuma Munaya daga falo ta shiga kunnensu. Ba shiri ta yi ƙoƙarin matsawa, amma ya ƙi sakinta. Su Samira ne suka zo. Ya gyaɗa kansa. Na ji su, me za a yi? Ya tambaya da gaske, hannunsa ɗaya na ƙoƙarin kwance ɗan kwalin kanta. Ba shiri ta sa nata hannun duka biyu ta damƙe shi, sannan ta jiyo tana kallonsa. You are busy. Ka manta ka ce za ka fita yanzu? Su ma kuma yanzu za su shigo nema na har nan. Ya girgiza kansa yana ƙara jawo ta jikinsa. Na fasa. I want this busy yanzu more than anything. Ya faɗa hakan lokacin da idanunta ke kan ƙofa. Dan daga yadda take jin Samira na kiran sunanta, ta san yanzu za ta shigo. Sai kawai ta ji ya shiga kissing ɗin gefen kumatunta, yana janyo hankalinta daga ƙofa zuwa kansa. Dan Allah ka tafi kar su shigo. Muryarta ta fito kamar za ta yi kuka. Ya janye fuskarsa baya, sannan ya murmushi mai kama da dariya. Kafin ya ce, yanzu kike shirin roƙo na kan na fita, yanzu kuma kina korata saboda waɗannan yara. Wai laifi muka yi ne ko me? Girgiza kai kawai tai tana kallon sa cike da roƙo. Kuma kafin ta iya cewa wani abin, Samiran ta doso kicin ɗin tana faɗin, matar gidan nan wai tana nan kuwa? Haya bata san lokacin da ta sa dukkanin ƙarfinta ba ta fita daga hannun Ma'aruf. Ta dawo gaba ta tsaya da sauri, tana ƙoƙarin ɗaukan wasu kwalayen siga da ta juya a cikin wata roba. Kuma kafin Samiran ta shigo, tana jin sanda ya juyo shi ma ya sake tsayawa a daidai bayanta. Sannan kafin ta yi tunanin komai, ya sunkuyo daidai saitin kumatun ta ce, kina nufin in zuge zip ɗin rigar? Dama wancan karin da na taya ki ɗin nan kamar ba daidai muka yi ba ko? Bakinta ya faɗa har ƙasa, yayin da numfashinta ya ɗauke lokaci guda. Sai kawai ya ƙyalƙyale da wata dariya a hankali, sannan ya gaba ya wuce ta zuwa hanyar ƙofa. Kuma sai da ya je daidai ƙofar, sannan ya juyo ya ce, na tafi inda kika kore ni. Ki ji da su, amma akwai lokacin da bakinki ma bai isa ya magana ba. Yana faɗin hakan ya ƙifta mata idanunsa ɗaya yana murmushi, sannan ya fita. Daidai lokacin da ta Samira na cewa, ashe kai ma kana nan yaya. Sai kawai ta saki wani numfashi a hankali, sannan bakinta ya tare da murmushin da ta kasa tsaida shi. Ƙarfe 11. Ƙarar ƙwanƙwasa ƙofar ta karaɗe gidan gaba ɗaya. Amina ta taho da sauri daga ɗaki, inda ta bar Hamida tana ƙoƙarin taje gidanta a gaban madubi. Yarinyar na son kwalliya da alama. Don ko ɗazu da ta raka ta toilet ta yi fitsari, tana kallon lokacin da take gyara hularta a jikin madubin jikin sink. Allah ya sani a yanzu tana jin son yarinyar yana ƙaruwa a cikin ranta. Kwana 2 kawai, amma duk sanda ta kalle ta da waɗannan idanun nata irin na Ma'aruf sak, sai ta ji wani abu na yawo a cikin ƙirjinta. Dan ita kanta yarinyar ta ƙara sakewa da ita sosai. Tafiyarta a hankali saboda yadda take jin jikinta ta ƙara so bakin ƙofar. Kuma haka kurum sai ta ji gabanta ya faɗi. Ta ji farin cikin da ta tashi da shi a yau na yayewa. Ta ji zuciyarta ta yi fayau yayin da jikinta ya shafal a lokaci guda kamar fallon takarda. Sai kawai ta karanto hasbunallahu wa ni'mal wakil sau uku, sannan ta buɗe ƙofa. Daidai lokacin da aka ƙara ƙwanƙwasawa. Kuma a lokaci guda idanunta ya shiga cikin na Hajiya Kilishi da ke tsaye a wajen. Me ta ce? Murya Amma ta tambaya a cikin waya da Amina ke yi awanni 2 bayan haka. A hankali ta ji wani abu na zarcewa cikin maƙogaranta yayin da idonta ke kallon Hamida da ta yi bacci a cinyarta. Kalba take mata a gashinta mai tsananin laushi, amma kuma babu yawa. Laushinsa ne kawai irin na Ma'aruf, amma bai yi yawan nasa ba. Tsora guda ɗaya su gama, don haka ta daɗe da yin bacci, don tun a na farko ta yi abinta. Me ya kawo ta, Amina? Amman ta sake tambaya jin ta yi shiru. Dan ɗazu suke waya. Dan ɗazu Amma ta kira ta take shaida mata cewa ashe a airplane Hafsa suka sa mata wayar, shi yasa tun jiya bata same ta ba. Kuma bayan ta kashe ta sake kira ne, ta shiga zayyano mata zuwan Hamida da kuma laya da ta gani a cikin kayanta. Kin yi daidai wajen ƙona laya, don na yi imani idan har ba da sunanki aka yi ba, to da nasa ne. Dan da alama asirin kusa ne, sai yana tare da mishi sannan zai ci. Suna da tasu manufar tabbas, amma na fi danganta hakan da cewar kome take son ta yi ita da mahaifiyar yarinya, shi yasa suke son su jawo hankalinsa kanta, ko kuma ke su kore ki. Amma dai ba mu da tabbas, don haka ki dage da addu'a, ki kuma ci gaba da kiyaye dukkanin wani abu a gidan. Za su zo, ni na tabbata za su zo miki, don asirin bai fara ci ba tukunna. Ki zuba ido kawai ki saurari zuwansu.
Wannan matsalar mai sauƙi ce, don nasu tunanin ba shi da faɗi, don haka a lokaci ƙanƙani za ki gama da su. Amma yarinya, ki ci gaba da riƙe ta da wannan kula da na san ki da ita, Amina. Kilishi ba za ta kawo miki ta a banza ba, amma tunda bata ce miki komai ba, mu saurare ta tukunna. Wanda kafin nan ki ci gaba da riƙe ta da zuciya ɗaya, don wannan ba ƙaramar ƙofa bace da za ki ƙara buɗe wata darajar ki a zuciyarsa. Kar ki manta, kullum ina gaya miki takamar kowace mace a duniya nan zuciyar mijinta ce. Samun nasarar ki akan kilishi da ma duk wani da zai biyo baya ba zai kai darajar kyautata rayuwar aurenki ba. Da wannan suka kammala zancen Hamida da kuma batun layan nan. Sannan Amma ta shiga bata labarin cewa Hajiya Kilishi ta turo wasu mutane an ɗauki Baba da Aminu zuwa wajen da za a fara musu fafutukar biza don kai su asibiti a Indiya kamar yadda ta shaida musu. Suna nan suna ta yabanta Amina, babanku da ‘yan uwansa har ma da su Asma'u, wato ƙannanta. Kowa yana ta son barka. Ba su san cewa umarninki ba ne Amina, don wannan ba shi da maraba da cewar umarnin hakan kika bata, umarnin da ita kanta bata sani ba. Ta zo ɗazu Amma, kai tsaye bakinta ya faɗi hakan. Dan a wannan lokacin, ta kasa daurewa tarin hargitsi da kuma ruɗanin da ke cikin kanta. Me ta ce? Su ne kalmomi biyu da Amma ta furta, wanda ta ji su a cikin kanta kamar baran da aka cika da ƙasa mai nauyi yake riƙe a hannunta kuma tana shirin ta hau tudu da shi. Dan bata san ma ta inda za ta fara ba, bata san ta inda za ta fara ɗauko zancen ba. Amma shirin da wayar ke tafiya yana shaida mata jiran sauraronta da Amma ke yi, wanda ya sa ta haɗiye wani abu da ke bakinta, sannan ta ce akan Hamidan ne. Amma bata ce komai ba, har ta ƙara haɗiye wani abin a cikin maƙogaranta, sannan ta ci gaba. Kamar yadda kika faɗa, ta ce bata kame ita a banza ba. Bata tsallake kowa ta ce ni zan riƙe ta ba, sai dan tana da dalili. Dalilinta kuma shine ba ta buƙatar yarinyar ta zauna a cikakkiyar mutum. Ta gaya min da farko ta yi niyyar kawar da yarinyar ne gaba ɗaya. Amma kuma sai ta ga cewa gara ta bar Ma'aruf da wani abu ko da guda ɗaya ne a rayuwarsa bayan ta tafi. Bata gaya min inda za ta je ba, amma ta ce daga ni har ita mun kusa barin rayuwar Ma'aruf, don ta kusa kammala burin da ta shigo da shi gidan. Burin da ya sa ta yi fafutukar auren Baffa tun a shekarun baya. Da haka ta ce min ko bayan bata nan, ba ta son ya zama akwai wani abu mafi soyuwa a rayuwar Ma'aruf ɗin sama da ita. Ta fi son ya zama zuciyarsa na tana da ita da matsayin da ya fi na kowa a wajensa. Don ta gaya min cewa tafiyar da za ta yi, za ta tafi ne ba tare da sirrinta ko ɗaya ya fita ba. Za ta tafi ne ta ba su suna begenta har ƙarshen rayuwarta. Don haka shine babban burinta, kuma ta riga ta tsara yadda zai kasance tuntuni. Kawai tana jiran kammala cike abin da ke gabanta ne. Don haka ta gaya min cewa tana so ta makantar da Hamida ne, ta kuma gurguntar da ita, ta yadda ba Ma'aruf kaɗai ba, babu wani mahaluki da zai kalle ta da daraja a duniya. Kuma za ta yi hakan ne ta hanyata. Ta gaya min da hannuna zan yi hakan amma. Muryarta ta kai ƙarshe da tsananin rawar da take fitowa kamar kuka ne ke shirin ƙwace mata. Amma kuma duk da haka, sai ta ji kamar ta ɗauki wani dutse daga kan ƙirjinta. Nauyin maganganun da ta furta na barinta, kamar yadda iska ke ɗiban yashi. Kuma shirin da ya ratsa a cikin wayar mai tsawo ne, tsawon da ba za ta iya tantance shi ba, da har sai da Hamida ta motsa a cinyarta ta gyara kwanciyarta. Daga ɓangaren layin gidan wayar kuwa, ta san bakinsu na ta washewa na ganin adadin cinikin da suke yi da su. Kuma abin da Amman ta furta bayan tsawon wannan lokacin shine, alƙawarin mai taimaki wannan karan? Ta shaƙi wata busasshiyar iska a cikin hancinta kafin ta ce na'am Amma, alamun ba ta gane ba. Alƙawarin mai taimaki idan har hakan ya cika? Ta gane yanzu, amma ba ta gane me yasa shine abu na farko da Amman za ta tambaye ta ba. Amma duk da haka sai ta haɗiye mamakinta, sannan muryarta ta fito. Ta ce za ta canza muku gida, sannan ke da baba za ku je aikin hajji wannan shekara. Sai kawai ta jiyo murmushin Amma, kafin ta ce ashe ina da rabo a waɗanda Allah ya kira zuwa ɗakinsa wannan shekara Amina. Amma ban gane ba. Kar ki damu, za ki gane komai Amina. Abin da zan gaya miki a yanzu kawai shine, babu abin da zai faru, babu abin da zai sami yarinyar nan. Amma kuma a idanun kilishi komai zai faru. Za ki cika mata wannan aikin nata, sannan kuma za ta kai mu Maka har da wannan canjin na gidan ma. Amma, kar ki ce komai a yanzu, bani kawai da tunanina har zuwa lokacin da za ta kawo miki umarnin farko na abin da zaki. Yanzu ki gaya min, ta tambaye ki wani abu game da shi a yau ɗin? Amina ta haɗiye tarin kalamai da kuma ruɗanin da bata san adadinsu ba a cikin kanta. Sanin cewa tunda Amman ta faɗi hakan, babu wani bayani da za ta ƙara samu daga Amman a yanzu. Kuma abin da ta faɗa yanzu, ta san shi ɗin da take nufi Ma'aruf ne, dan bata taɓa kiran sunansa ba.
Sabida haka sai kawai ta ɗaga kanta kamar tana kallonta, sannan ta ce, "Eh, ta tambaye ni inda ya tafi, kasancewa yau Asabar." Sai kuma me? Na gaya mata cewar suna bincike ne shi da abokin aikinsa game da wani abu da ya faru a kamfaninsu. Me ya faru? Ya ce min wani mutum suke nema, da ya musu sata wasu kuɗi masu tarin yawa a kwanciyar da ya na kwana 2 kawai. Murmushin da Amma ta yi wannan karan ya amsa sosai a jikin kunnen Amina. Kafin ta ce, "Kin fahimta? Kin fahimci wannan ne aikin da Kilishi ta ce tana son ta yi a wajen aikinsa, wanda ta ce miki ba ta buƙatarsa a sannan?" Ta gyaɗa kanta da sauri. Na gane Amma, ni ma na fahimta. Shi yasa da ta tambaye ni na gaya mata gaskiyar don na ji me za ta ce. Amma kuma abin da ta faɗa ɗin ban gane masa ba. Me ta ce? Ta sake maimaita kalma biyun nan na ɗazu. Amina ta gyara zaman waya zuwa ɗaya kunnenta kafin ta ce dariya kawai tai. Ta ce wai ai da sun daina wahalar da kansu. Abin da suke nema yana wajen da ba zai taɓa fitowa ba. Kuma sai da na yi tunani sannan na gano cewa wajenta take nufi, tunda ba za ta taɓa faɗa ba. Amma ta sake yin shiru na wucewar wasu lokuta, kamar muryarta ta sake fitowa. Me suka samo game da mutumin? Ban sani ba dai duka, amma na ji kamar suna waya da wani, yana gaya musu cewar wai an kwatanta musu siffarsa ne kawai. Ba ni minti 5, ina zuwa Amina. Abin da ta faɗa kenan sannan ta kashe waya ba tare da ta jira komai ba. Amina ta riƙe waya a hannunta tana sake biya duk maganganun da suka yi. Kafin a hankali kuma tunaninta ya tsaya kan abu guda ɗaya da bata shaida a Amman ba. Wani abin da tun farko ta ɓoye mata, na zancen cewa Kilishi bata yarda da wani zancen samun ciki a wajenta ba. A yau ma ta sake maimaita mata cewa ta ci gaba da yin takatsantsan da zuciyarta akan Ma'aruf. Ta kawo ta ne don ta yi mata aiki ba don ta zama matarsa ba. Kalaman da suka ƙara sa ta jin wani abu na suka zuciyarta yana ƙara gaya mata cewar wannan yaƙin ta ne. Ta ƙyale Amma a ciki, ta nuna Kilishi nata kalar kisa da lullubin da bata isa ta yayi ba. Da wannan tunanin, zuciyarta ta koma wajen jiran da Amma ta ce ta yi. Fiye da komai, za ta so su fara samun mafita kamar yadda ta yi wa Ma'aruf ɗin alkawari. Komai ya tsaya cak a kanta, hatta hannayenta da ke rawa a yanzu sun daina. Ta kasa ko sake taɓa kan Hamida, balle ta ƙarasa kalbar da ke jiranta. Jira kawai take yayin da idanunta ke kallon wucewar lokaci a agogon wayar. Minti 10 bayan hakan, wayar ta shiga gurza a hannunta da ƙarfin vibration ɗin da ke jikinta. Kuma ba tare da ta jira komai ba, ta danna wajen amsa kira ta kara ta a kunnenta. Amina, murya Amma ta fito da wani irin yanayi da ta kasa fasara shi. Na'am, ta amsa a hankali tana jin yadda nauyin da take murna tafiyarsa ɗazu yana sake dawowa kan ƙirjinta. Kafin kalaman Amma suka fito da tasirin da ya sa komai ya tsaya cak a cikin kanta. Idan ya dawo, ki san ta hanyar da zaki gaya masa cewa su nemi mutumin da suke nema har a cikin prison. Tarƙa shi. Na gaya muku cewar Kilishi ta fara ganin ta kanta? Kun fahimci cewa Amma ta mayar da Kilishi ne kamar wata boyi-boyinsu? Hausawa sun ce idan baka iya kama ɓarawo ba, shi ɓarawon sai ya kama ka. Mu je zuwa dai, an fara kunno wutar. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.